Masu kallon wannan faifai, alhamdulillah, a cikin sanyin safiyar wannan Juma'ar 2 ga watan Almuharram, hijira 1447, a nan masallacin haramin Makka, kuma ina tare da shahararren matashi daga jihar Kano wanda sananne ne a kafafen yaɗa labaru na zamani, wato Malam Balarabe Yusuf Babale, wanda kuma zan iya cewa jami'i ne ma yanzu haka a hukumar jin daɗin alhazan jihar Kano. Gashi sanye da harami, an san cewa ibada ta yi ibada kenan. Malam Balarabe, yi mana bayanin yaya daga jihar Kano ka taho, ya yanayin shirye-shirye da kuka yi na harkokin alhazai na bana daga jihar Kano ne?
To alhamdulillah, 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 babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya bisa irin shirye-shiryen da aka yi a jihar Kano tun kawowa da kafin alhazanmu su fara tasowa har kawowa yanzu. Dukkanin shirye-shiryen da aka yi, gaskiya sai dai a ce alhamdulillah, domin babu abin da za mu ce wa mai girma gwamnan jihar Kano da shi mai girma DG na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Laminu Rabi'u Baba Ɗan Baffa, irin ƙoƙarin da suka yi. Kullum tunaninsu da burinsu ya za a yi alhazan jihar Kano su zo wannan ƙasa su yi ibadarsu cikin kwanciyar hankali da natsuwa ba tare da tashin hankali ko ta damuwa ba. Kuma alhamdulillahi, kawowa yanzu da aka gama wannan ibada ta aikin hajji ake komawa gida, cikin ikon Allah dukkanin alhazan da suka koma gida sai son barka suke da addu'a na irin hidimar da aka yi musu. Domin alhamdulillahi alhazan Kano tunda suka zo birnin Makka, gwamnatin Kano tana kula da su iya yanda ya kamata, kawowa daga abincinsu, lafiyarsu da muhallinsu, wanda alhakin gwamnatin Kano ne a samar musu da shi a wannan gari na Makka. Kuma alhamdulillahi komai an samar da shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Dan ina jin in ban da jihar Kano, a duk jihohin da suka zo a Najeriya babu jihar da ta yi clinic nata. Sai dai in kuna da mara lafiya ya tafi clinic ɗin nakon hukuma a jin daɗin alhazai ta ƙasa. Amma jihar Kano, cikin hukuncin Allah, muna da clinic namu standard, ko mara lafiya kwantar da shi za a yi, akwai likitoci ƙwararru daga asibitocin jihar Kano. Wanda yake jagorantar likitocin jihar Kano daga asibitin ƙwararru na Malam Aminu Kano, babban likita ne a asibitin ƙwararru na Malam Aminu Kano, shi yake jagorantar wannan likitoci. Kuma asibitin mu da akwai duk wani abu da ake buƙata a asibiti, nurses ne, pharmacist ne, da duk magani kuma aka rubuta ma, take za a rubuta maka magani a baka, ba wai sai ka je ka siyo ko wani abu ba. So gaskiya alhazan jihar Kano sun ji daɗi matuƙa, kuma suna ta godiya tare da addu'a Allah ya maimaita wa mai girma gwamna kujerar shi. Shi ma mai DG ana ta masa addu'a irin hidimar da aka yi wa alhazai, Allah ya saka da alkhairi da dukkanin ma'aikata. Gaskiya alhazan bana sun ji daɗi ƙwarai da gaske, suna addu'a Allah sa shekara mai zuwa a ƙara yin shiri irin wannan kuma fiye da wannan, domin a zo a yi ibada cikin kwanciyar hankali.
Yawwa, to alhamdulillah. Malam Balarabe, abinda za mu ƙara tambaya nan, shin alhazan jihar Kano masu nawa ne a bana? Kuma zan iya cewa dukansu sun yi aikin hajjin nan lami lafiya, kowa babu wani ɗan akasi da aka samu, Allah ya sa kowa yana nan lafiya ƙalau kuma yana shirin komawa gida lafiya lau?
To alhamdulillah, alhazan jihar Kano abinda suka zo wannan ƙasa mai tsarki bana mutum 3,333 ina jin su ne, ban dai da actual figures ɗin saboda yanzu ba su hannuna, amma dai nan wuraren ne alhazanmu, nan wajejen wannan su ne adadin alhazanmu. Kuma alhamdulillahi kowa ya yi ibadarsa cikin ƙoshin lafiya, in banda ina jin kamar mutum biyu. Akwai mutum ɗaya da ya ɓata tun daga Madina har aka yi Arfa ba a same shi ba. Sai kuma akwai wata hajiya guda ɗaya ita ma da ta samu karaya a Madina. Alhamdulillahi, cikin ikon Allah mai girma DG ya ce a sako ta a jirgin ƙasa bayan an mata aiki a Madina. Maimakon a sako ta a mota ana ganin cewa za ta ɗan samu damuwa na ciwon ƙafa, aka sako ta a jirgin ƙasa tare da biyu daga cikin likitocin nan da na gaya ma cewa 'yan jihar Kano da suka zo suke kula da alhazai tun daga can Madina suka taho suna kula da ita har kawo nan Makka. Kuma ita ma alhamdulillah ta samu dama ta yi aikin ta yanda ya kamata, alhamdulillah.
In haka ne, akwai wani abu kuma, Balarabe, a yanayin gidajen da aka kama wa alhazai bana. Shin gidajen na can nesa ne ta yadda Sai alhazan an sa su a mota su zo sallah, wasu ma watakila in nisa yayi nisa sai Juma'a zuwa Juma'a ko kuma sai ta kama suke zuwa harami, ko ya abun yake ne?
To alhamdulillahi, gaskiya bana gidajen alhazan jihar Kano kusan ba shi da nisa da harami, domin duk sallah ko dai da a ce mutum bai iya zuwa duk a ce duk sallah ya zo ya koma ba, amma aƙalla dai zai iya zuwa ya sallah biyu uku a lokaci ɗaya ya tafi. Kamar misali, mutum zai iya zuwa ya yi sallah asuba ya koma ɗaki, da rana ya dawo ya azahar, la'asar, magariba ya koma ɗaki, irin haka dai. Gaskiya gidanmu ba shi da nisa, duk wanda ya san Shara Mansur wurin City Mall, to ga gidan jihar Kano nan a nan kusa da gurin. Gaskiya gidajen Kano duk bana ba su da nisa a irin wannan nisan gaskiya.
To amma akwai wani abu da kace, mene dalilin ka cikakke na yi wa Abba Kabir Yusuf addu'ar Allah ya maimaita masa wannan kujerar?
To abin da ya sa alhazai suke ta wannan addu'a na cewa Allah ya maimaita mai girma gwamna Kano a abin nan kujerar shi, shine ganin irin hidimar da aka musu. Irin hidimar da aka musu, yanda ake kula da su, kamar yadda na gaya ma, an turo mutane musamman don su zo su yi wa alhazai hidima. Kamar yadda na gaya ma, da yawa jihohi ba su da likitocin da suke kula da, kuma suna da shi dai za ka ga ba asibiti ba ne, 'yan likitoci ne tsiraru, amma mu standard asibiti aka zo aka yi da kuma isassun magunguna. Duk cutar da take damun ka za ka je likita ya duba ka, ya take ya rubuta ma magani, kuma ka je famasin wannan asibitin na hukumar alhazai na jihar Kano a baka. Kuma dukkanin wata damuwa da Alhaji yake ciki za ka ga cikin kwanciyar hankali ana bi ana warware musu. Ko mutane ko alhazan jihar Kano da suka samu matsala suka yadda kuɗaɗensu, su ma 'yan kwanakin nan duk an zo an babba su kuɗaɗe, wanda shi mai girma gwamna ta hannun darakta janar na wannan hukuma Lamin Rabi Baba Dan Baffa da aka bi aka babba su, domin a ga cewa kowanne Alhaji da ya zo garin nan bai kuntata ko ya yi rayuwa cikin kunci ba. Kuma kamar yadda na gaya ma, an ba da wadataccen abinci. Dama a bisa ƙa'ida shine ana ba da abinci safe da dare, kuma hakan aka yi. Kuma dukkanin wanda ya je gidan alhazan Kano ya tabbatar cewa ana ba da isasshen abinci, domin za ka ga duk ga abinci nan gashi a bola, ba wai kuma don rashin daɗi ba, a'a, sai don isar da yawan alhazai. Za ka ga cinyoyin kaza ga su nan a bola saboda babu mai ci, ya ishi alhazai. So gaskiya irin wannan ne yasa suka ganin cewa irin hidimar da aka musu, kuma suna da labarin irin abubuwan da ake a shekarun baya can kafin zuwan shi, shi yasa suke ta masa wannan addu'a cewa Allah ya maimaita.
Wato ma'ana in an gama abincin za a iya cewa inda akwai almajirai su ma da sai sun sha shagalin su kenan.
Wallahi inda da akwai almajirai a garin nan, to da za su ji daɗi in suka je gidan alhazan jihar Kano. Kuma ko yanzu da babu almajiran, akwai wani da muka zauna da shi ɗaki ɗaya, yana da abokai 'yan nan garin da yawa. So in abokin shi ya zo ya ga abinci a tile ba mai ci, wallahi Allah har ɗiba yake tafi da shi, yake cewa wannan rusau ɗin da aka yi a garin nan akwai mutane da yawa yanzu sun zama irin abin tausayi a garin nan, bari ya tafi da wannan abincin ya ba su.
Allahu Akbar. Masha Allah. Balarabe, ina jin watakila abin da za mu ce a nan, Allah ya maimaita mana aikin hajjin nan lami lafiya, kuma Allah ya biya dukkanin bukatun alheri. Ƙarshe zan baka abun magana, shin wace babbar addu'a ka yi a lokacin wannan aikin hajjin na bana?
So gaskiya na yi addu'o'i da yawa, kamar irin addu'o'i akan Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Wannan tashe-tashen hankula da ake fama da su na kidnappers da na Boko Haram da duk dai wani rashin tsaro da muke fama da shi a Najeriya, da irin ƙwacen waya da faɗan daba da ake da shi a Kano, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Sannan na yi addu'a ƙwarai akan cewar Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa a yi ta mu da yi da mu, Allah kuma ya ba mu ikon da za mu iya zuwa garin nan a duk lokacin da muke so da kuma dukkanin adadin mutanen da muke so. Ma'ana ina nufin lokacin da na ga irin ina buƙatar umara ko aikin hajji, kuma ina so in zo da ƴan uwa ko da abokai, Allah ya hore min a duk lokacin da nake so in ringa zuwa ina ziyartar wannan guri mai alfarma.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah
Malam Balarabe Yusuf Babale, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya maimaita.
To ni ma ina godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ya jagora.